Za su ci gaba. Muna kira da gwamnatin jihar Kaduna da ma gwamnatin tarayya, waɗanda alhakin hukumar 'yan sanda take ƙarƙashinsu, lalle su tashi tsaye su yi bincike akan waɗanda su ne suka yi sanadiyar wannan mata ta rasa ranta, da waɗanda suka yi mubasharar kashe ta, har da shi shugaban 'yan sandan DPO da ake tuhuma, ake zargi da cewa ya miƙa ta. Lalle su tashi tsaye su ga cewa sun gabatar da su gaban shari'a, kuma an yi musu hukuncin da ya dace bayan an tabbatar da laifinsu, kuma a zartar da hukuncin nan al'umma ta sani. Da wannan ne za a samu zaman lafiya a ƙasa, da wannan ne gwamnati za ta dawo da haibarta, za ta dawo da mutuncinta, za ta dawo da kwarjininta. Za ka ji wasu suna hujja cewa ai gwamnati ce ba ta ɗaukan mataki, in an kama mai laifi ma sakinsa ake. Wannan duka ba hujja ba ce da za ta sa da an zargi mutum a ce a kashe shi. Idan ya zanto bayan an tabbatar da laifi ma an ce kada ka ɗauki doka a hannu, ballantana kuma wanda zarginsa ake, ba a tabbatar da laifinsa ba. Sai an bi an tabbatar da laifinsa sannan ne ake masa hukuncin da ya dace. A shari'ar Musulunci, ko zuwa kai ka samu wani shame-shame a cikin jini da wani tsaye a kansa da wuƙa yana huci, ka kama shi, bai isa ka tabbatar da shi yayi kisan ba. Wannan alama ce ta zargi cewa shi yayi kisan, amma sai an nemo shaidu ko kuma shi yayi ikirari cewa shi yayi, sannan a yi masa hukunci. A yi kuskure wajen afuwa, musamman abin da ya shafi kisa, a yi kuskure wajen afuwa ya fi sauƙi sau dubu akan a yi kuskure wajen kisa, a kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Saboda wanda ka kashe bai ji ba bai gani ba, ka riga ka kashe shi, ba za ka iya dawo da shi ba, ba za ka iya gyara kuskuren da kai ba. Amma dan ka yi kuskure wajen afuwa, kana iya dawo da wanda ake zargi a yi masa hukuncin da ya dace. Amma kuskure wajen zartar da hukunci, shi yasa shari'ar Musulunci ta sa tsauraran matakai, saboda ran ɗan adam ba abin wasa bane. Ƙasar mu ta koma kamar rai, ran ɗan adam ya koma kamar ran kiyashi. Haka kullum ake ba da labarin an kashe, an kashe, tun mutane suna jin abin da girma har ma an daina jin ba komai bane, sai wanda abin ya shafa shine zai ji raɗaɗin abin da yake faruwa. Wannan kuma ba ƙaramin sakaci bane, ba ƙaramin koma baya bane a cikin ci gaban al'umma. Da al'umman da ran ɗan adam zai zamo haka yake a gurinta, to wannan al'umma kar ta sa ran cewa za ta ga ci gaba, la a tattalin arziki, wala a siyasance, wala a zamantakewa, a dukkan wani rukuni na rayuwar ɗan adam. Al'ummar da ran ɗan adam zai zama ba komai a gunta ba, to wani al'umma haka za ta yi ta ci baya, kuma fushin Allah ne zai baibaita ko ina. Muna kira lalle lalle hukumomi su tashi tsaye wajen su ga cewa sun dakatar da masu ɗaukan makamai suna yawo da shi bayyana jama'a, ko kuma suna yin hukunci da abin da suka. Mun wayi gari muna rayuwa a ƙarƙashin rahamar wasu 'yan dafa, wasu zaune gari banza, wasu ɓata gari, su ne za su ba mu dama mu fita, in suka ga dama su ce kowa ya zauna a gida. Ina gwamnati take? Ina shugabanci yake? Babu shakka duk wani wanda za a zubar da jininsa a irin wannan yanayi, to shugabanni sai sun ansa wannan tambaya a gaban Allah. Ba su da uzuri na cewa ba su sani ba ko abin ya fi ƙarfinsu, tunda har kai yadda ka karɓi muƙamin, to ka sani cewa sai an tambaye ka. Duk wanda zai karɓi muƙami ba ya da uzurin da zai ce wa Allah abin ya fi ƙarfinsa ne ba yadda zai yi, ko kuma a'a shi ma haka ya zo ya samu matsala. Tunda har ka yarda cewa ka karɓa, kenan za ka iya. In ka ƙi yin wani abu, babu shakka Allah zai tambaye ka ranar da babu kuma wani lauya da zai tsaya maka, ranar da babu wata alfarma, babu wata sanayya. Allah ne zai yi hukunci da kansa, kuma waɗannan jinanan da suke zuba su ne farkon abin da za a yi hukunci a kansa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan jini da yake zuba shine farkon abin da za a yi hukunci a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ba zai gushe ba yana zaune lafiya da addininsa matuƙar bai zubar da jinin da bai halatta ba. In ya zubar da jinin da bai halatta ba, wannan jinin zai zama shamaki tsakaninsa da shiga aljanna. Wannan jinin da zai zubar zai zama masa shamaki tsakaninsa da shiga aljanna. Duk sanda ya zo zai shiga aljanna, zunubin jinin da ya zubar Shine zai zama shamaki shigarsa aljanna. Wannan haka ya tabbata a hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa, Allah ya yi mana damuwar mu, Allah ya kawo mana shugabanni masu gaskiya, masu adalci, waɗanda suka san ya kamata, waɗanda za su tsaya su yi hukunci da adalci da gaskiya, su tsare wa mutane rayukansu, su tsare musu dukiyoyinsu, su tsare musu mutuncinsu da addininsu. Allah ka ba mu zaman lafiya a ko'ina a ƙasanmu. Abin da ya fi ƙarfinmu Allah ka iya mana, abin da ya fi ƙarfinmu Allah ka iya mana, abin da ya fi ƙarfinmu Allah ka iya mana. Allah ka kinsa tarbiyya a cikin zukatan matasanmu. Allah ka sanya tarbiyya a cikin zukatan matasanmu. Allah ka dawo da su zuwa ga addinin ka dawowa mai kyau. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.